Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da harin ta'addanci da sabuwar ƙungiyar ta'addanci masu iƙirarin jihadi ta kai a jihar Kebbi. Kamar yadda muka gaya muku a baya, wannan ƙungiya wacce ta kunno kai ta zo a cikin wani yanayi da wasu abubuwa muhimmai guda biyu suka faru tsakanin wato Najeriya da Nijar. Abu na farko, juyin mulkin Nijar wanda aka yi ya janyo cece-kuce tsakanin ECOWAS da Nijar da Faransa da ma sauran ƙasashen Turai. Mun ga irin tuƙen da aka dinga yi cewa ECOWAS za ta shiga Nijar ta yaƙi sojojin Nijar. Ƙarshe hakan bai yi nasara ba. Mun ga yadda aka fatattaki Faransa daga cikin Nijar. Mun ga yadda gwamnatin sojan Nijar ta fara fuskantar tangarɗa na hare-hare na 'yan bindiga da 'yan ta'adda da farko, da yadda aka riƙa yi wa sojojin Nijar kwanton ɓauna, duka bayan an kori Faransa daga cikin Nijar. Wanda ƙungiyoyin ta'addanci su ne suke haddasa, suke haifar da waɗancan, su suke gabatar da wancan harin kwanton ɓauna da sauran hare-hare wanda ya ɗan salwantar da wasu daga cikin sojojin Nijar. To daga baya kuma abin sai ya lafa, sojojin Nijar suka galaba akan waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, sai aka ji su shiru, ko da dai suna iya kai hare-hare na ta'addanci sai dai jefi-jefi. Sai a 'yan kwanakin nan kuma muka ji wannan ƙungiya ta Lakurawa, duk da yake dama can takan dullo kai kamar da masana suka faɗi, to amma dai ta fito yanzu da ƙarfinta, ta kunno kai a wato Najeriya, a wani yanki na Sokoto da jihar Kebbi, duka bayan juyin mulkin Nijar ɗin da kuma wato korar Faransa. Abu na biyu, cece-kuce da aka fara yi a Najeriya kimanin watanni 6 da suka gabata zuwa 7 game da yunƙurin gwamnatin tarayya na samar da sansanin sojin Amurka da Faransa a Najeriya, musamman Faransa, cewa za a gina wato sansanin sojin saman su a Najeriya wanda suka rasa a Nijar, wanda hakan ya kai ga ƙungiyoyi mun yi shiri suka aika da Tinubu wasiƙu, suka aika da gwamnatin tarayya wasiƙu, suna gargaɗar gwamnati game da yin hakan, suna mai tunatar da su baya. Duka mun yi magana akan wannan a baya. Kamar yadda muka gabatar muku da wani masani daga cikin malaman Nijar wanda ya yi iƙirarin cewa tuni wato an samu zama tsakanin sojojin Faransa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Paris. Ƙarshe gwamnatin Najeriya ta amince da tuni ma ta fara aiwatar da gina sansanin sojin Faransa a wasu yankuna na jihar Sokoto, inda ya lissafo guraren da yake ganin haka. A cikin bidiyon nasa mun ji yadda ya faɗa yanke, babu wani kokwanto, bai alaƙanta abin da zargi ko wani abu ba, a'a, kai tsaye faɗa ce dukkan waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'addar waɗanda suke ɗaukar makamai suna kashe mutane ko da sunan jihadi ko kuwa da sunan sata, duka ana ɗaukar nauyinsu ne daga ƙasashen Turai, wanda ya jefa Faransa a cikin waɗannan ƙasashe. To haka duka ana cikin wannan cece-kuce kuma sai wannan ƙungiya ta ɓullo a Najeriya. Gashi har ta fara yin ɓanna a jihar Kebbi, wanda daga cikin ɓannar da ta yi shi ne abin da za mu tattauna a yanzu. Dole ne 'yan Najeriya hankalinsu zai tashi, musamman za su yi ta tambaya kamar yadda muka faɗi a shirin da ya gabata, me yasa ba a yi a kudu sai a arewacin Najeriya? To wannan ya isa ya zama wato kamar wata tambaya ga manyan arewa, mecece matsayinsu game da wannan ƙungiya, wane mataki suke shirin ɗauka domin daƙile ta? Bari kai tsaye mu shiga cikin wato abin da ya wakana, duk da yake ya kamata mu shimfiɗa game da yadda suka fara yin tasiri. Daga cikin tasirin da wannan ƙungiyar ta Lakurawa ta yi shine akwai ƙoƙarin jan ra'ayin mutanen ƙauyuka. An ce suna raba kuɗaɗe. Na biyu, an ce suna yaƙi da bandit, domin akwai waɗanda suka yi iƙirarin sun zo sun kashe 'yan fashin daji da suke yankin su, su waɗannan Lakurawa ɗin. Sun kwashe makamansu, sun kuma wato nemi duk wani abu ya ƙara ɓullowa, sun ji wata barazana ta 'yan fashin daji su sanar da su, sun karɓi lambar waya, sun ba da lambar waya kamar yadda na gani a wasu rahotanni. To an ce mutanen ƙauyen suna ma iƙirari da, kamar yadda na gani a BBC a sashen Turanci, cewa ainihin mutanen ƙauyen suna jin daɗi, suna cewa shikenan ƙarshen bandit ya zo a yankin su, sun samu zaman lafiya, yanzu za su iya noma saboda Lakurawa sun maƙule, sun maƙushe wato waɗannan 'yan fashin daji da ke wannan yanki. Wallahu ta'ala a'lam. To saboda haka wannan yana cikin tasirin da suka yi, shine ƙoƙarin yaƙi su ga sun wato murƙushe 'yan bindiga. Daga cikin tasirin da suka yi kuma akwai jan hankali 'yan bindigar su haɗe da su, wanda wannan dole zai haifar da tambaya a cikin zuciya. An ce sun kashe 'yan bandit, sun kwashe makamansu, can kuma suna jan hankalin wasu suna haɗewa da su. Duka wannan zai ba da hasken cewa waɗanda ke ɗaukar nauyin bandit suna so su canja wa faɗan sabon salo. Ba mamaki ka ji an kashe su Bello Turji, waɗannan kuma su zama su ne sababbin 'yan bindiga a yankin mu. Kaga an cire mu daga waccan matsalar an samu a wata. Kaga abin gaba ɗaya lissafi ne. Da haka manyan arewa su san abin da suke yi. Wannan ƙungiya ta Lakurawa Sun yi tasiri har ta kai ga suna iya zuwa ƙauyuka su ƙwace iko. Ana zargin sun ƙwace iko da ƙauyuka ɗaiɗai har guda biyu. Ga kaɗan daga ayyukan da suke zartawa a cikin waɗannan ƙauyuka. Na ɗaya, suna ƙoƙarin su ɗora mutanen garin akan wato kamar karantarwar da suke kirarin karantarwar addinin Musulunci ce. Tursasa musu da su fidda zakka, sa su su biya haraji, haka zalika daga cikin hukunta wanda aka samu yana shaye-shaye, haka zalika sa matasa da suka samu sun yi askin 'yan iska su aske askin su yi su bar kansu daidai da na sauran mutane, suna kallon wannan a matsayin wato yin shiga irin ta mutanen banza, da sauran abubuwa waɗanda suke yi a cikin garin da sunan suna kwatanta shari'ar Musulunci daidai iyawarsu. To waɗannan mutane sun yi tasiri, kuma ana zargin kamar da na faɗa sun ƙwace iko da wasu yankuna, wasu ƙauyuka. Ban san me haƙiƙanin wannan maganar ba. BBC sashen Hausa a jiya sun buga rahoto game da yadda Lakurawa suka kai farmaki jihar Kebbi, suka yi ɓanna wani ƙauye mai suna Mera a ƙarƙashin mulkin wato a ƙaramar hukumar mulkin Augie da ke jihar Kebbi. A cewar BBC, waɗannan 'yan ta'adda sun kashe aƙalla mutum 15 a cikin wannan ƙauye. Yadda al'amarin ya kasance, wani makiyayi yana bayan gari yana kiwo, sai suka zo suka yi yunƙurin ƙwace masa dabbobi. Ga dukkan alamu guduwa ya bar dabbobin, suka kwakwashe su, ya je ya sanar a cikin ƙauyen Mera. To mutanen garin dama suna da masaniyar barazanar da suke ciki. Tun gabanin ɓullar wannan ƙungiya dama suna fama da sauran 'yan uwansu, 'yan uwan waɗannan waɗanda suke rajin jihadi da sauran 'yan uwansu daga cikin ɓarayi, bandit kenan. Suna cikin barazanar su, dole za su yi tanadi domin kare kai. Hakan ce ta sa matasa mutanen garin, manya da yara, aka fita, samari da manyan mutane magidanta dai, aka fita domin a ga an fatattaki waɗancan 'yan bindiga. Sun ɗauki lokaci suna musayar wuta tsakaninsu, sai dai 'yan ta'addar sun ci nasarar kashe mutum 15 daga cikinsu tare da raunata wasu, inda aka ce su ma mutanen gari sun kashe wa 'yan ta'addar wani adadi mai yawa, sannan kuma sun raunata wasu masu yawa. Sai dai a cewar yadda rahoton ya nuna, 'yan bindigar sun zo sun ƙarasa gawawwakin waɗanda aka raunata, wa la'alla dan kada su ba da wasu bayanai na sirri, idan na fahimci rahoton daidai. Wannan shine abin da ya mataimakin gwamnan jihar Kebbi ya halarci wannan ƙauye, inda ya musu ziyarar jaje, sannan aka gabatar da jana'izar binne waɗannan mutane kimanin mutum 15, kamar da wani takaitaccen bidiyo ya nuna hakan.
Mun ta faɗi ma mutane wasu maganganu a baya, suka yi kunnen uwar shegu da maganar, wasu ma suka yi ta zagin mu da aibanta mu. To ga abun nan ya zo, kowa yanzu ya ji a jikin shi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ina mana nasiha da jan hankali tun da kan ni kaina da sauran ‘yan uwa, ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Kuma a ƙarshe ina maimaita mana wata magana da marigayi Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello Sardauna ya faɗi, yana cewa shi matsalar ɗan arewa, kana mai yaƙi ne, shi kuma yana yaƙakka. To ya za ya taimaki ɗan arewa? In kana so ka taimaki ɗan arewa, sai ka yi abu biyu: kana mai yaƙi, shi ma kana yaƙar shi. In ba haka kai ba, to ba za ka yi nasara ba. Mun ta faɗi ma mutane wasu maganganu a baya, suka yi kunnen uwar shegu da maganar, wasu ma suka yi ta zagin mu da aibanta mu. To ga abun nan ya zo, kowa yanzu ya ji a jikin shi. Kuma ƙaramin misali, yanzu kun ga wayoyin nan da muke amfani da shi a hannunmu, MTN, Glo, Airtel, Etisalat, duk ba namu ko ɗaya a ciki, na wa'incan mutanen ne. Yau in suka ga damar sabotaging ɗin mu kasa samun waya gaba ɗaya za su yi, kuma ba abin da za ku yi don ba ku da naku. Kuma yau in sun ga dama, da kamfanin MTN da na Glo da na Zain da Etisalat da Airtel, duk abin da suka mai da cajin da suke mana a ciki suna iya yi. Yanzu in ka ɗauki MTN kawai, a ce duk buga waya da kai za a cire maka ₦2 kaɗai. Kamfanin MTN a wuni nawa za ta tara? Haka Zain, haka kaza, haka kaza. Haka in ka zo babin bankuna, ba mu da namu ko ɗaya. Tun daga Zenith Bank, GT Bank, Union Bank, UBA Bank, Polaris Bank, FCMB Bank, waye waye waye, ba mu da ko ɗaya. Yau in sun ga dama su yi sabotaging ɗinmu akan bankunan nan za mu yi. In mun zo muna wa'azi, muna muku magana, ku ƙi yadda da abin da ake faɗi. To in ba mu mai da hankali ba, wannan arewan nan, tsohuwar daular Usmaniyyan nan, to wata rana za mu zama tarihi. Saboda haka in za mu gyara, mu gyara. In ba za mu gyara ba, za mu ci gaba da bacci, to mu je mu ci gaba da baccinmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.